Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya hada da kansa. To yau ma kamar kullum gani na zo da wata tsaraba fi sabilillahi, wato tsarabar maganin haɓo. Haɓo shine wato zubar jini ta hanci, kaga jini yana ta zuba ba ƙaƙƙautawa, musamman lokacin zafi, lokacin rana, irin wannan lokaci da muke ciki. Na yi bayanin wani maganin a baya ba da jimawa ba, maganin shi wannan matsala ta haɓo. To yanzu na sake samun wani ne kuma mujarrabin ingantacce wanda insha Allah muka ga ya dace sake dawo muku da shi. Wanda ne bayani a baya shine wato a samu kashin baƙin jaki, jaki baƙi ƙirin. In aka samu kashin sa, wato sai a samu takarda sai a murje wannan kashin ya zama gari, sai a naɗe shi kamar yadda masu shan taba suke naɗawa ba. To shine mutum zai kunna shi wannan takarda da kashin baƙin jakin a ciki, sai a riƙa shaƙan hayaƙin ta hanci, ba sai lokacin da haɓan ya zo ba. Mutum kullum ya riƙa yi in zai kwanta barci, kullum mutum ya riƙa yi, ya kunna ya shaƙa hayaƙin ta hanci, ba ta baki ake sha ba, ta hanci ake so hayaƙin ya shiga cikin hancinka. Yawwa, mutum ya riƙa shaƙa, ya riƙa shaƙa, ya riƙa shaƙa. To a haka in mutum ya yi na kwana 3 a jere, insha Allahu shi da haɓo kuma sun yi ban kwana da izinin Allah. Kullum mutum zai kwanta barci ya yi wannan. Shine wanda ya bayani a baya, duk da dai kila a samu wani abu ya saba da bayanin baya din, ba sai da daddare ba, ba sai da daddare kawai ba. In ka so zaka iya yi da safe, in ka so kuma zaka iya bari sai lokacin da zaka kwanta. In ka yi sau biyu ma ba laifi ba ne a rana, in kuma ka yi sau ɗaya ɗin ma a kowace rana duk ba laifi ba ne. In ka yi ya wuce kwana 3 ba laifi ba ne, amma in son samu ka yi shi dai ya kai kwana 3, duk da za a iya samun bayani ya ɗan saba da bayanin da na yi a baya. Ta wannan kenan. Wanda kuma muka samu sabo shine wanda zan muku bayani yanzu. Amma kafin nan, idan zuwan ku na farko ne wannan channel namu, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku, haka kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun saka a YouTube. YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo kuma ku yi sharing domin wasu su ma su gani su amfana. Da farko sunana Musa Muhammad Gyara Kayanka. To abun da za a nema domin magance matsalar haɓo shine wato an san kwakwa. Kwakwa wacce dai ake ci, kwakwa wacce ake haɗa ta da dabino, za ga wasu suna saida ta tare da dabino haka kenan ba, suna yawo a baro suna sayar da ita. To ita wannan kwakwa ita ce za a samu, amma ruwanta ake so. In ka ga dama za ka sayo ƙwallayenta wanda ka tabbatar da ruwa a cikin ruwan bai zube ba, ka zo ka ɗebi ruwan da kanka, kullum ka fasa ka ɗebi wannan ruwa ka shanye kwakwar ka cinye in za ka iya ci. In ba ka ci ka ba mai ci ya ci. In kuma masu sai da kwakwar za ka samu, sai ka ce su tara maka ruwan kwakwa. Su tara maka ruwan kwakwa. In akwai wanda suka tara sai ka saya ruwan kawai in baka buƙatar cin kwakwar. Sai ka sayo ruwan zalla ka zo da shi gida, amma ba a son a aje shi a inda ba sanyi. In son samu aje shi a firij. In kuma ba ka da gurin ajiye shi, to ka sayo kwakwar kawai guda 3 wanda ka tabbatar masu ruwa a cikinsu ne, ba su tsage ba, ruwan ba zai iya zubewa ba, wanda ka tabbatar ruwan ba zai zube ba, kuma ruwan bai riga ya zube ba, kuma in ka zo da shi gida ba za ya fashe ya zube ba. Yadda za ka fasa da kanka ka ɗebi ruwan kullum za ka yi amfani da shi. In kuma kana da gurin ajiya kamar yadda na faɗa da farko, wato in kana da fridge kenan da za ka ajiye wannan ruwa, za ka iya sayo ruwan da ɗan dama a wajen masu wato sai da kwakwar. In ka sayo ruwan sai ka adana shi a fridge. Da asuba kullum kafin ka ci komai, ka wato ɗauko wannan ruwan kwakwa ɗin sai ka wato sha shi da asuba. Sha kawai za ka yi, ka ɗebo wannan ruwan kwakwa sai ka sha, ka samo shi daidai misali bakin gwargwado, ba sai mai yawa sosai ba, kuma kada yi kaɗan da yawa. In ka sha shi da asuba kafin ka ci komai, gobe ma haka da asuba ka tashi ka ɗauko kayanka a firij ka sha, jibi ma haka ka ɗauko abunka ka sha. In kuma kwakwar ce ka samo guda 3 shikenan, kullum sai ka fasa ka tsiyaye ruwan. In guda 6 ma ka samu, za ka iya shan ruwan kwakwa biyu kowace rana har kwana 3 kenan, guda 6. To duk yadda ka yi dai. To shi a samu kwana 3 ana shan wannan, da izinin Allah za a rabu da matsalar haɓo, za a rabu da ita baki ɗaya, za a warke insha Allahu. Allah ya sa a dace. Allah ya ba mu ingantacciyar lafiya. Marasa lafiya da yadda suke Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da ita Allah ya ba mu ikon bauta masa da lafiyar yadda yake so ba yadda mu muke so ba. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓa ta a lambar waya 08036472403.
To ko wata matsala da ba a ji mun yi bayanin ta ba, ana tambaya a kai, ana da tambaya sai a kira mu ko a tuntuɓe mu ta WhatsApp a wannan lamba, insha Allah za a same mu a kowane lokaci. Nan zan dakata. Duk maganin mu da aka yi amfani da shi aka dace aka samu waraka, sai a daure a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.